Babban hafsan hafsoshin tsaron Najeriya, Janar Christopher Musa, ya bayyana cewa sabuwar cibiyar kula da dakarun soja da suka raunata da ake kira Invictus Center a turance, wadda aka kaddamar a birnin tarayyar Najeriya Abuja, zai zama wata muhimmiyar cibiyar da ke baiwa sojoji da matsafin jami'an rundunar dama domin samun kula ta musamman tare da gudanar da motsa jiki don rage yawan tunanin abin da ya wuce a lokacin da suke bakin aiki. Da yake jawabi a bikin ɗora tubalin harsashin gina cibiyar da aka yi a Muhammadu Buhari Cantonment da ke Giri, Janar Musa ya ce cibiyar an tsara ta ne domin aiwatar da shirye-shiryen ci gaba da jinya tare da ba da kulawa ga waɗanda suka samu raunuka na zahiri da kuma na ƙwaƙwalwa, musamman ma abin da ake kira post-traumatic stress disorder.
Both physical injuries sustained during service as well as mental health issues such as post-traumatic stress disorder.
Ya ce wannan cibiyar za ta zama mafaka ga sojojin da suka yi wa ƙasa hidima, inda za a samu magani da kulawa ta musamman wacce aka tsara bisa la'akari da ƙalubalen da suka fuskanta a lokacin da suke wa ƙasa hidima.
Of this location took cognizance of the strategic disposition of existing landmarks, including the presence of
Janar Christopher Musa ya ƙara da cewa aikin soja na ɗaya daga cikin ayyuka mafi hatsari da wahala a duniya, domin yana buƙatar ƙarfin jiki, ƙwazo, juriya da kuma sadaukarwa. Saboda haka akwai buƙatar girmama sadaukarwar da suka yi ta hanyar tabbatar da cewa suna samun cikakkiyar kulawa bayan kammala aikin su. A nasa ɓangaren, ministan tsaro Muhammad Badaru Abubakar ya ce kafa wannan cibiya wani mataki ne na tabbatar da sabuwar tafiyar gwamnatin shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu, wacce ke da burin ba da cikakken tallafi ga sojojin ƙasar nan.
Today, we are not just breaking grounds for building, we are laying the
Ya ce ba wai kawai gini muke yi ba, muna shimfiɗa tubalin fata, mafarkai da dawowar lafiya ga waɗanda suka sadaukar da rayuwarsu don kare ƙasarmu.
Sports play a critical role in our society. It unites.
Shi ma a nashi jawabin, injiniyan da ke kula da aikin Haruna Gimba ya ce wannan cibiya ita ce ta farko a nahiyar Afirka da aka tsara don baiwa sojoji kulawa ta musamman. Inda ya ce cibiyar za ta ƙunshi wuraren jinya da ɗakunan bincike da kuma filayen wasanni da kuma kayayyakin zamani domin ci gaba da kula da lafiyar jami'an sojin. David Wiseman shine wanda ya wakilci Prince Harry, wanda shi kuma shine wanda ƙirƙiri wasannin Invictus a duniya. Ya ce Najeriya ta zama ƙasa ta farko a Afirka da aka karɓa cikin shirin gasar wasannin Invictus na duniya.
Next week, we will be ecstatic to welcome 23 nations to Vancouver for the next iteration.
Ya ce mun ji daɗi yadda Najeriya ta rungumi wannan shiri. Wannan wata babbar dama ce da za ta taimaka wajen inganta lafiyar sojoji da kuma sake farfaɗo da su.
As they pass through those gates to the Armed Forces Invictus Center.
Idan dai har aka kammala wannan cibiyar dai da ake sa ran kammala ta nan da watanni 13, ana sa ran za ta kasance wata cibiyar jin daɗi da farfaɗowa ga dakarun sojin Najeriya da suka sadaukar da rayuwarsu don kare ƙasar mu ta Najeriya. Ƙarshen rahoton kenan. Lawali Ibrahim Babangida, WTV.